Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Abu Salma, jarumi a shafukan sada zumunta musamman TikTok, ya ba wa ɗan Bello shawara kan yadda yake tona asirin 'yan siyasa.
Har manyan mutane da ƙungiyoyi sun shiga ciki, ko yaya ne za mu ji martani daga waɗanda ake zargi? Aƙalla za mu kai muna jin martanin, ai ba mahaukata ba ne.
Da wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Abu Salma ya ba wa ɗan Bello shawara kan topic ɗin da ya ɗauka, inda yake tona asirin 'yan siyasa kan salo da suke bi domin satar kuɗin gwamnati ko karkatar da kuɗin gwamnati, musamman 'yan siyasar jihar Kano. Abu Salma ya nuna rashin jin daɗin za game da yadda ɗan Bello yake wallafa bidiyonsa a shafukan sada zumunta, amma ya ce ya ji daɗi yadda yake tona asirin 'yan siyasa. Idan ba a manta ba, ɗan Bello ɗan Kano ne kuma ɗan Najeriya wanda yake zaune a ƙasar China, yana koyar da makarantar firamare a ƙasar. Ya fara ne kan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya yi sharhi kan wani hanyar da shugaban ƙasar ya ba da kwangila wadda ya ware mata kuɗi mai yawa, kasancewar Najeriya ana fama da yunwa da tsadar rayuwa. Daga bisani ɗan Bellon ya tona asirin tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano ƙarƙashin tsohon gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Sule Garo. Habu Salma ya yi bidiyo ne domin ba wa ɗan Bello shawara yadda ya dace ya yi. Jarumin TikTok ɗin ya raba shawaran gida biyu, inda ya ce shawaran ɗaya na talakawa ne, yayin da ɗayan kuma na ɗan Bello ne. Da yake ba wa ɗan Bello shawara, Abu Salma ya ce kamata ya yi ɗan Bello ya bi abin yadda ya dace cikin tsari, ta yadda abin da yake zai amfani. Domin a cewarsa ba don a yi dariya ne kawai ba, kamata ya yi idan ɗan Bello ya saki bidiyo ya bari a gama bibiyar bayaninsa har a gano gaskiyan al'amari. Inda ya ba da misali da bidiyon da ɗan Bello ya yi kan Owondo, inda yake cewa kamin a fitar da wani bidiyon ya bari masu ruwa da saki su shiga cikin lamarin domin a ji martani daga wadda ake zargi domin a gano gaskiya. Ya kafa hujja da cewa social media, idan wani abu ya yi tasiri, komai kyau ɗinta komai muninta, idan ta biyu ta zo za ta shafe na farko. Inda ya ba shawara cewa kamata ya yi idan ya yi bidiyo ya dinga yin karin haske kan bidiyon da ya yi na farko har za a gane gaskiyan al'amarin. Yayin da ya dawo kan talakawa, ya ce an zo gabar da za a gane shin talakawa sun ji a jikinsu ko har yanzu ba san ciwon kansu ba. Ya yi nuni da cewa ɗan Bello yana kan su Sule Garo, Ganduje a ɓangaren jam'iyyar APC, wata jam'iyya suna murna suna cewa ɗan Bello nasu ne, amma idan ɗan Bello ya taɓa wata jam'iyyar za a samu waɗanda suke sukarsa cikin waɗanda suke yabonsa saboda ya taɓa jam'iyyar su, inda ya ba da misali da jam'iyyar APC na jihar Kano da NNPP na jihar Kano, kamar yadda za ku ji bayaninsa.
Assalamu alaikum. Yan uwa, zan yi magana a karo na biyu dangane da topic ɗin da ɗan Bello ya ɗauko. Ina da saƙo guda biyu. Na farko zuwa gare mu mu talakawan Najeriya, na biyu zuwa ga shi ɗan Bello ɗin. Na farko, wannan abubuwa ne da dukkan wani mutum wanda yake kishin al'ummarsa yake takaicin ya ga an zalunce su yake jin daɗi, saboda a ce wani ibtila'i ya zo ya saukar wa azzalumai ɓarayi asirin ya ringa tonuwa, abu ne da zai wa wanda ake zalunta daɗi. Na sani ni ma a cikin farin ciki nake duk lokacin da na ga ya sako wani abu wanda yake nuna an zalunce ni ban sani ba, kuma yanzu gashi na sani. Saƙon da nake so in bai ɗan Bello shine ya kamata a yi abin da tsari. Duk lokacin da ka saki update guda ɗaya irin wannan, to ina ganin kuskure ne ka saki wani ba tare da amsa wacan ta fita ba. Ƙwarar in za ka yi bidiyo na gaba ka maimaita wannan abin, ka yi ƙarin bayani, domin ɗabi'ar social media da ƙasar nan, duk lokacin da wani abu ya faru, duk muninsa, duk kyansa, duk yanda zai cika media, daga na biyu ya zo an manta da na farko. To sai mutane ba sakamako. Kawai kana bidiyo muna eh dan Bello tana masa asiri. Kwana biyu uku, na tabbatar bidiyon da na farko akan Oando gidan man nan, da yabin media ta ci gaba da cari a kai har manyan mutane da ƙungiyoyi sun shiga ciki, ko yaya ne za mu ji martani daga waɗanda ake zargi? Aƙalla za mu kai muna jin martanin, ai ba mahaukata ba ne, za mu gane wa yake da gaskiya, waye baya dalili. To ba a kai gajin wannan ba sai aka tafi magana ta biyu kan wani Murtalan Kano. Ana wannan zancen, maimakon mu tsaya mu naci, duk abin da iya daga cikin abin da yana min nasara rahin nacewa akan abu ɗaya. Daga mun fara sai mu saki, sai mu ga wani, sai ga an tashi gaba ɗaya ba natija, wato ba sakamako. To me zai haɗin Bello ya ringa bari Media da manyan mutane da ƙungiyoyi su naci akan bankaɗa ɗaya har a samu amsa, ko kuma a tabbatar wanda ake zargi ba da abin da zai iya kare kansa. Domin duk mai hankali zai lura, daga media ta samu sabon abu, to ta gama da wanda ake magana akai. Yanzu ana cikin maganar an sace biliyan kaza, da Murja ko G-Fresh zai kwanto, za su kwanto wani haudin. Wallahi wannan nan sai ga media ta gama da wancan na Dan Bello, yanzu na wannan ake yi. Mu ɗabi'an mu kenan. Dan haka Dan Bello muna goyon baya, muna jin daɗi, amma ai abin da tsari, ba ta kawai mu dariya. Ai ba dan a ba mu dariya ake abin kawai mu tafa ba, so muke mu ga sakamako. Abu na biyu, mu talakawa yanzu an zo gabar da za a gane mu din ma mun ji a jikinmu, mun gane me yake faruwa, ko har yanzu wawaye ne mu wanda ba san ciwon kansu ba. Kun san ta inda za a gane wannan? A yanzu Dan Bello iya ta rawa, iya ta sukuwa da zamiya akan yan jam'iyyar APC, muna ta jin daɗi. Kar fa ya tsallaka kan yan jam'iyyar ka kuma ka zo kana cewa Dan Bello munafiki ne, bai da mutunci. A nan za mu gane kai dabba ne, har yanzu kai karen yan siyasa ne, har yanzu kai wawa ne, masu bautar da kai da bautar da iyayenka har yanzu kake bautawa. Domin for example, na ce ne for example, misali yau ya ce Murtalan Sule Garo ya yi kaza, gobe misali ya ce Ganduje ya yi kaza, Abdullahi Abbas ya yi kaza. Misali, duk zan yi misali da iya Kano, duk ɗan Kwankwasiya zai ta tabawa Ɗan Bello ya zama nashi. Amma yau ɗaya da Ɗan Bello zai sako update akan Madugu, wannan masu tafa majiya na tabbatar su za su ringa zagin sa, yanzu ya zama munafiki. Kaga a nan za mu gane mu matan zuciya muke bautawa. Kuma na rantse da Allah abin da zai faru kenan a yau da Ɗan Bello zai bankaɗo, ai magana tsohuwar jam'iyya yake yi. A yau da zai bankaɗo na sabuwar jam'iyya mai mulki a yau, ya faɗi me aka yi akan kwangila ɗaya, masu ji tafa majiya wallahi su za su suna zagin sa. Wannan zai sa ka gane tafiya muke yi, su na sama suna zaluntar mu, mu na ƙasa ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ma me muke yi ba. Kuma da wancan tsofaffin da wannan sababbin duka abu ɗaya ne, kowa ta wuyan ne. Na yadda wani ya fi wani dama dama, amma dole kai ma ka yadda duka kuma abu ɗaya suke. Wannan shine gaskiyar magana.
Gwamnatin jihar ta kaddamar da rabon buhuhunan shinkafa 59,000 mai nauyin kilogram 25 da hatsi iri-iri ga marasa galihu a faɗin jihar. Gwamnatin jihar ta fara rabon waɗannan kayayyakin abinci ga mabukata da marasa galihu a gundumomi 287 da ke ƙananan hukumomi 27 a jihar Jigawa. Gwamna Umar Namadi ne ya jagoranci kaddamar da fara rabon tallafin abinci a gidan gwamnati da ke birnin Dutse, kamar yadda Leadership ta rawaito. Da yake jawabi a wurin taron, Gwamna Namadi ya ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ce ta tura kayan abincin domin rabawa jama'a. Ya ce kayayyakin abincin za a raba sun haɗa da buhunan shinkafa, buhunan dawa 13,825, buhunan gero 9,500, buhunan masara 11,500 da buhunan shinkafa 24,000. Umar Namadi ya ce domin tabbatar da tallafin ya shiga gidaje da yawa, gwamnatin jihar ta ƙara da kanta 23,000 na taliyar yara, buhunan shinkafa 5,000, dawa 500 da buhun masara 5,000. Kwamishinan ayyuka na musamman Honorable Awal Ɗanladi Sankara ya ce an zaɓo waɗanda za su ci gajiyar wannan tallafi da ƙananan hukumomi 27 na jihar. Ya ce rabon kayan abincin ci gaba ne da wasu tare-tare na tallafi da Gwamna Umar Namadi ya aiwatar, wadda sama da mutane miliyan 3 suka amfana. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.